الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيرته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba da uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin Ibn Taymiyya a wannan gari na Arlit, a wannan rana ta Asabar wacce ta daidai da ranar 5 ga watan Sha'aban, hijira 1444, wanda ya daidai da ranar 25 ga watan 2, 2023 miladiya. Zan ci gaba da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna karatu cikin Suratu Ali Imran. Wannan shine majalisi na 64 a cikin wannan sura, shine kuma majalisi na 291 daga farkon Alkur'ani. Karatunmu muna cikin aya ta 89, amma malam zai karanto tun daga aya ta 86 saboda suna da dangantaka da juna. Kafin nan, akwai zaɓuɓɓuka da suke gudana a makociyarmu Najeriya, wanda aka ce a yau suna gudanar da zaɓen shugaban ƙasa. To ban sani ba hadda na gwamnoni, ban sani ba. To muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa a yi wannan zaɓe lafiya a ƙare lafiya, Allah kuma ya zaɓa musu mafi alkhairi. Abin da ya shafi Najeriya to ya shafi Nijar. Duk wata matsala da za ta tashi a Najeriya to za ta iya shafar ƙasar Nijar. Haka muna addu'a Allah subhanahu wataala ya sa a wanye lafiya da kuma musu zaɓi na gari. Sauran ƙasaisayin musulmi da ake ta fama da matsaloli, muna addu'a Allah ya yaye, irin su ƙasar Taki, ƙasar Turkiya da ake girgizar ƙasa. Muna addu'a musulmin da suka mutu a ciki, Allah subhanahu wataala ya karɓi shahadarsu. Waɗanda suka ji ciwo kuma Allah ya ba su lafiya. Wanda suka rasa arzikinsu da matsugunansu, Allah ya mayar musu da abin da yake mafi alkhairi. A malam zai karanta kaifa yahdi Allahu qauman kafaru ba'da imani.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات، والله لا يهدي القوم الظالمين. أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين، خالدين فيها، لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون. إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Allah ta'ala ya ce kaifa yahdi Allahu qauman, yaya Allah zai shiryar da wa'insu mutane, kafaru ba'da imanihim, da suka kafirta bayan imaninsu, wa shahidu anna rasula haqqun, suka kuma shaida cewa lalle manzon nan gaskiya ne, wa ja'ahumul bayyinatu, kuma hujjoji bayyanannu suka zo musu. Wallahu la yahdi al-qawma adh-dhalimin, shi kuma Allah baya shiryar da mutane azzalumai. Ula'ika, kaga wa'incan, jaza'uhum, abin da yake sakamakon su, anna alaihim la'natullah, tabbas la'anar Allah ta tabbata a kansu, wal mala'ikati, da mala'iku, wan nasi ajma'in, da kuma mutane baki ɗaya, khalidina fiha, za su dawwama a ciki har abada, la yukhaffafu anhumul azabu, ba za a sassauta musu azaba ba, wala hum yunzarun, kuma su ba za a jinkirta musu ba. Illa allazina tabu, sai fa kaɗai waɗanda suka tuba. A daidai wannan gabar muke a karatunmu da ya gabata. Allah ya ce illal ladhina tabu, sai fa kaɗai waɗanda suka tuba daga cikinsu.
Illa ɗin nan adatu istisna'in ce, adat ce ta istisna. Alladhi din shine mustasna. Asali a cikin abin da ya shafi almustasna yakan zo ne daga jinsin almustasna minhu. Idan ya fita daga jinsin sa, to wannan ya zama khilaful asl, ya saba wa abin da yake shine asali. To kuma kafin a ce wannan mustasna din ya fita daga jinsin mustasna minhu, kafin a tabbatar da wannan dole sai an samu dalili, sai an samu dalili zuwa ga cewa wannan laisa minal jinsi, baya daga cikin jinsinsa, annahu laisa minal jinsi. Dole sai an samu dalilin da yake nuna wannan mustasna din baya daga cikin jinsin mustasna minhu kafin a tabbatar da wannan. To idan an tabbatar din, sai a kira shi mustasna din, sai a kira shi da suna wato wanda yake ya saba wa jinsin mustasna minhu, sai a kira shi istisna'i munqati, sai a ce masa wannan istisna ne munqati, istisna'i ne munqati. To amma wannan istisna'in ba munqati ba ne, istisna'i ne wanda yake muttasil, domin Allah ya ce illal ladhina tabu. Wannan shine almustasna, an yi istisna'in sa daga faɗin Allah ta'ala kafaru ba da imanihim da ya gabata, kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim, yaya Allah zai shirye da mutanen da suka kafirta bayan imaninsu, suka aikata kaza da kaza da kaza, yaya Allah zai karɓi tubansu? Ma'ana zai yi wahala, tubansu zai yi wahala, tubansu zai yi wahala su dawo su tuba. To amma dai ba a kore musu tuban gaba ɗaya ba, sai aka togace wasu daga cikinsu, aka ce illal ladhina tabu, sai fa kaɗai waɗanda suka tuba daga cikinsu. To kaga wannan istisna'i ne muttasil, ce illal ladhina tabu, ma'ana sai waɗanda suka tuba min ba'dal kufri ba'dal iman, sai fa waɗanda suka tuba daga bayan kafirci da suka aikata bayan imani. Da sun yi imani sai suka dawo suka kafirta, wannan babban laifi ne. Amma duk da haka waɗanda suka tuba daga cikinsu Allah ya togace su, waccan azaba mai tsanani da za su dawwama a ciki da Allah ya ambata, su ba za su shiga a cikinta ba saboda sun tuba. Shi yasa aka togace su daga cikin wa'incan, aka ce illal ladhina tabu, sai fa kadai waɗanda suka tuba, to al'amarinsu zai canza, hukuncinsu zai canza daga na waɗancan da suka gabata. Kalmar at-tauba kamar yadda muka gabatar a baya, ma'ananta ar-ruju'u min ma'siyatillahi ila ta'atihi, shine komawa daga sabawa Allah zuwa ga yi wa Allah da'a. Mutum ya dawo daga rakiyar saban Allah da yake yi a da, ya dawo ya ci gaba da yi wa Allah da'a tare da cika sharuɗa da muka ambata a satin da ya gabata. To wannan shine abin da ake cewa tuba. To wa'annan Allah ya ce illal ladhina tabu, sai fa kadai waɗanda suka tuba min ba'di zalika, daga bayan wancan kafircin da suka aikata. Abin da ake ishara zuwa gare shi a nan shine ma sabaqa min al-kufri, abin da ya gabata na kafircin da suka aikata, shine ma'anan min ba'di zalika, daga bayan wancan kafircin da suka aikata. Sai aka kawo shi da ishara min ba'id, bi isharatil ba'idi, domin zalika ismul ishara ne lil ba'id. Me yasa? Linhitati martabatihi, saboda kaskantuwar martabar wannan laifi da suka aikata wanda shine kafirci. Domin shi al-bu'du qad yakunu min alin wa qad yakunu min nazil. Nisa yana kasancewa daga sama kuma yana kasancewa daga ƙasa. Abin da yake yayi nesa da kai daga ƙasa, akwai kuma abin da yake yayi nesa da kai daga sama. To idan nisan daga sama ne, to idan aka yi ishara zuwa gare shi da ishara ta nesa, sai zama an yi hakan ne li'uluwihi, saboda ɗaukakarsa. An yi ishara zuwa gare shi da ishara ta nesa saboda ɗaukaka da yake da ita, sai zama wannan yabo ne, kamar yabo ne a gare shi. Idan kuma ya kasance nisan na ƙasa ne, abin da yake ƙasa ne aka yi masa ishara da ismul ishara lil ba'id, sai zama lidunuwihi ne wa sufulihi, saboda kaskantuwarsa shi yasa aka yi masa ishara da ismul ishara na nesa. Sai wannan kuma ya zama munanawa ne a gare shi, ba wai yabo ba, sai ya zama munanawa ne. An yi ishara zuwa gare shi da ismul ishara na nesa saboda kasancewarsa kaskantaccen abu, kamar yadda aka yi ishara da ishara ta nesa akan abin da ya shafi kafirci, ce illal ladzina tabu min ba'di zalika, sai fa waɗanda suka tuba daga bayan wancan kaskantaccen kafircin da suka aikata. To Allah ya ce su wa'annan bayan wannan wa aslahu ko Akwai wa aslahu, ila allazina tabu min ba'di dhalika wa aslahu, sai fa waɗanda suka tuba daga bayan wancan kafircin da suka aikata, wa aslahu, kuma suka gyara, ma'ana aslahu majara, suka gyara abin da ya gudana na laifuffukan da suka aikata, ko kuma ya zamo aslahu ma kana fi'iluhum sababan fi fasadihi, suka gyara abin da aikin su ya zamo shine sababin lalacewarsa. Domin abubuwan guda biyu ne: akwai abin da mutum zai aikata ya zamo shi tsagwaron ɓanna ne, shi wannan abin da ya aikata laifi ne, ɓanna ne, to sai ya dawo ya gyara wannan ɓannar, ko kuma ya aikata abin da zai zamo sababi zuwa ga wata ɓanna. To idan ya tashi tuba, to dole sai ya gyara wannan ɓannar da ya aikata. Idan shi ne ya yi sababin zuwan wata ɓanna, to sai ya yi ƙoƙari ya gyara wannan ɓannar da ya haifar ko da ta haifu ta faru ta dalilinsa. Alal misali, a ce mutum shugaba ne, a ce mutum shugaba ne jagora, to sai ya kafirta. To idan ya kafirta, zai zama sababin kafirtar wa'insu da yawa, domin duk wanda suke mabiya a gare shi su ma za su yi mai, za su kafirta, saboda shugabansu ya tuba. To idan ya tuba, tubansa baya wadatarwa har sai ya gyara abin da ya bata, har sai ya gyara abin da ya lalace a hannunsa. Zai yi haka kuma ta hanyar ƙoƙarin dawo da waɗancan mabiya nasa da suka kafirta, ya dawo da su kan hanya, ya dawo da su zuwa ga imani. Zai yi ƙoƙarin dawo da su, tunda shi ya yi sanadiyar kafircewarsu. To yanzu bayan ya yi imani, ya tuba, ya yi imani, to sai ya yi ƙoƙarin dawo da su kan hanya, sai ya yi wannan yunƙurin, ya yi iya iyawarsa, sai fa wanda ya kangare daga cikinsu. Da haka idan mutum ya aikata wani abu na kafirci, misali a ce mutum ya yi wasu rubuce-rubuce da suka saba wa addini a social media, a jaridu da sauransu, ya yi ta rubuce-rubuce irin na ɓatanci ga addini, daga baya sai ya yi nadama, sai ya tuba. To dan ya ce astaghfirullah wa atubu ilaihi, Allah na tuba, Allah ka yafe min, ya yi nadama, ya cika sharuɗan tuba, wannan kaɗai baya wadatarwa. Ko da ya ce ba zan sake rubuta abin da ya saba wa addini ba, wannan duka baya wadatarwa har sai ya dawo ya gyara abin da ya bata. Abin da zai yi shine ya yi rubuce-rubuce wanda za su zamo raddi ga abin da ya rubuta a baya. Ya dawo ya yi raddi, ya yi rubuce-rubuce da za su zamo raddi ga rubuce-rubucen da ya a baya na ɓatanci ga musulunci. Domin suna cewa al-mafasid al-muta'addiya labudda fiha min islah. Duk wata ɓanna da mutum zai aikata wadda za ta bayu zuwa ga wani, to idan ya tuba dole sai ya gyara wannan ɓannar. Kamar misali miyagun malamai na bid'a da suke ɗora mutane akan hanyoyi na bid'a da son zuciya, mutum ya zama ya fanɗarewa hanyar kirki, ya bar sunnar annabi, ya kama abubuwa na bid'o'i, ya samu mabiya akan wannan bid'ar da yake kai ko wannan sabon da yake kai. To irin waɗannan malamai, miyagun malamai, idan suka tuba daga wannan bid'ar da suke kai, tubansu kaɗai baya wadatarwa, sai sun dawo sun gyara ɓannar da suke, sai sun dawo. Ko da mutum ne yana da awar sunna, amma kuma sai ya zama yana da wata fahimta mara kyau da ta saba ma wani asal daga cikin usul na ahli sunna, daga baya kuma sai ya gane kuskurensa, sai ya tuba, to sai ya dawo kan mimbarin nan da ya ta bayyana wannan mukhalafa din, ya dawo ya bayyana tubansa, ya kuma nuna abin da ya ta faɗa a baya dangance da abin da ya shafi kaza kazan nan kuskure ne. Ya zauna gaban mabiyan nashi da ya ta ɗora su akan waccan aƙidar, sai ya dawo ya ɗora su akan aƙidan gaskiya, ya nuna musu kuskuren abin da ya aikata a baya, sannan tubansa ya tabbata. Wannan kuma dole ne, shine ma'anan wa aslahu, illa allazina tabu min ba'di zalika wa aslahu, kuma suka gyara abin da suka bata. Sai zama wannan yabo ne akan almuslihin, yabo ne akan masu kawo gyara a cikin al'amura. Sannan gyara yana lazimtar abin nan, yana ya kace masa as-salah yulzimul istislah, ya abin nan yulzimul islah, wato ko in ce al-islah, idan mutum ya kasance mai gyara ne, to wannan gyara nashi zai lazimta masa shi ma ya zama mai gyararre. Ban saba in ibaran ta fito da kyau. Idan mutum ya zama mai gyara, to wannan gyaran da yake yi zai lazimta masa shi ma ya zama gyararre. Bai kamata ya zama kai kana gyara alhali kuma kai ba gyararre ba, kana ƙoƙarin gyara mutane alhali kai ba mutumin kirki ba ne. Wannan ba daidai ba ne ba, hakan bai kamata ba. Ana iya samu Ana iya samu mutumin da zaka samu ya kasance yana ƙoƙarin kawo gyara a cikin al'umma, ya riƙa cewa ku riƙa aikata kaza abu ne mai kyau, amma shi baya aikatawa. Ya ce ku daina aikata kaza, abu kaza kaza bid'a ne, abu kaza shirka ne, abu kaza sabo ne, amma kuma shi yana aikatawa. Kaga wannan ya zama mai gyara, amma kuma shi ba gyararre ba. Yana gyara amma ba gyararre ba ne ba shi. To haka bai dace ba. Kamata ya yi kasancewarsa mai gyara, wannan ya lazumta masa ya zamo gyararre, domin so ake ka fara gyaruwa kai a karon farko, sannan ka yi tunanin gyara waninka. Amma bai kamata kai baka gyaru ba, baka gyara kanka ba, sannan ka ce za ka je ka gyara wani. Da haka duk mutumin da ya kasance mai gyara, to wannan gyaran yana lazumta masa shi ya zamo gyararre, ma'ana ya zama mutumin kirki. Akwai wanda kuma za ka samu shi mutumin kirki ne amma baya gyara. Shi kawai yana sallah, yana azumi, yana zakka, yana da daɗin mu'amala, yana kaza, amma ba za ka samu yana gyara ba. Baya wa'azi, baya karantarwa, baya amr bil ma'ruf, baya nahyu anil munkar. Shi ma wannan bai zama cikakken wato muslihi wanda ake so, bai zama cikakken salihi ba. Cikakken salihi shine wanda zai zama salihi ne kuma muslihi ne, salihun ne muslih, yana wato shi gashi gyararre, sannan kuma ya zama yana gyara al'umma. Haka ake so mutum ya kasance. Shi yasa Allah ya ce illal ladzina tabu min ba'di zalika, sai fa kaɗai waɗanda suka tuba daga bayan kafircin da suka aikata, wa aslahu, suka gyara ɓannar da suka yi, to fa inna Allah ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Wani zai ce abin da muka yi tsammani a rufe wannan ayar da shi, wato kamata ya ce fa inna Allah ya tubu alaihim, ko fa inna Allah tawwabur rahim, ko wani abu irin wannan. Wanda zai iya cewa haka muka yi tsammani ƙarshen ayar ya zo, amma kuma gashi sai ƙarshen ayar ya zo da wa'innan sunaye guda biyu, wanda su ne fa inna Allah ghafurur rahim. Sai jawabin ya kasance yabo ne ga Allah ta hanyar wa'insu sunaye guda biyu, wanda su ne sunan Allah al-Ghafur da kuma sunansa ar-Rahim, fa inna Allah ghafurur rahim. Sai dai duk da haka daga wa'innan sunaye guda biyu, al-Ghafur, ar-Rahim, za mu fahimci cewa wa'innan mutanen da suka tuba, suka gyara ayyukansu, suka gyara ɓannar da suka yi, Allah subhanahu wataala zai gafarta musu laifin da suka yi. Sakamakon tuba da suka yi, suka gyara laifinsu, to Allah zai gafarta musu. Domin abin da wa'innan sunaye guda biyu suke karantarwa yana ammame, wato yana game gafarar da za ta ƙunshi hadda laifin da wa'innan mutanen suka aikata. Kasancewar Allah subhanahu wata'ala ghafur ne, fa inna Allah ghafurun rahim, mai gafara ne mai jinƙai, wannan zai kasance zai hukunta su ma laifin da suka yi a yi mai a gafarta musu. Bayan kuma Allah ya gafarta musu, kuma ya ji kansu, ya yi musu rahama. Shi yasa hatta wa'annan sunaye guda biyu da aka rufe sun yi munasaba da abin da ya gabata a baya, domin faɗin sa ghafurun, wannan yana hukunta ya gafarta musu laifinsu bayan kafircin da suka aikata, sakamakon tuban da suka yi da kuma gyara ɓannar da suka yi. To Allah subhanahu wataala zai gafarta musu, bayan ya gafarta musu kuma ya ji kansu, ya yi musu rahama. Allah zai gafarta musu, ya yi musu rahama, domin al-ghafur shine huwa man yaghfiru dhunub. Al-ghafur shine wanda yake gafarta zunubai. Ita kuma maghfira din, in aka ce maghfiratu dhunub, shine sitruha wa tajawuzu anha, shine sitirce wa'annan zunuban da kuma wato yafe su, a sitirce maka zunubin ba tare da an bayyana kowa ya sani ba, sannan kuma a yafe maka. Wanda shine ma'anan maghfira. Shi kuma ar-rahim ma'anansa man yarhamul ibad. Ar-rahim shine man yarhamul ibad, wanda yake jikan bayansa, yake musu rahama. Karkashinsa akwai sifa ta ar-rahma. Sifatur rahma taqdi al-ihsan wal in'am, ita kuma tana hukunta kyautatawa da yin ni'ima wa bayi. To kaga wa'annan sunayen guda biyu sun nuna cewa Allah zai gafarta musu, ya kuma yi musu rahama, ya kyautata musu, ya yi musu ni'ima a lahira, ya sa su aljanna. A wajen haɗa sunayen guda biyu, sunan al-ghafur da ar-rahim, sai zama kuma an samu ƙarin wata ma'ana wanda wa'annan sunaye guda biyu suke kunsa in an haɗa su su biyun. Da muka ce sunaye idan suka zo, kowanne shi kaɗai yana ɗaukar wata ma'ana, in ka haɗa su kuma za su iya bayar da wata ma'ana.
Wanda Allah subhanahu wataala ya haɗa tsakanin waɗannan sunaye guda biyu shine al-maghfira. Ita al-maghfira ita ce allati biha zawalul makruh. Maghfira da ita ake kawar da abin ki, wa asaruz zunub, da ita ake kawar da tasirin zunubai. Ta hanyar gafara ne ake kankare wa mutum zunubansa, a kawar masa da abin da yake ki, wanda shine azaba da sauransu. Ita kuma rahama biha husulul matlub, da ita ake samun abin da ake nema, wanda shine an-ni'matu wal ihsan. Wato abin da suke kwaɗayi na ni'ima da ihsani, to za su same su ne daga rahamar Allah. Da haka kenan idan suka tuba suka gyara ayyukansu, to ghafara Allahu lahum, Allah subhanahu wataala zai gafarta musu zunubansu, ya suturce musu wannan laifin, ya yafe musu shi, sannan ya ji kansu, ya yi musu rahama, ya sa su a cikin ni'imarsa. Sai zama a taƙaice, illal ladhina tabu, sai fa kaɗai waɗanda suka tuba, min ba'di zalika, daga bayan wancan kafircin da suka aikata, wa aslahu, kuma suka gyara ayyukansu, suka gyara ɓannar da suka yi, fa inna Allaha ghafurur rahim, to lalle Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jinkai. Sannan ya ce innal ladhina kafaru ba'da imanihim.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru ba'da imanihim thumma izdadu kufran lan yuqbala tawbatuhum wa ulaika humud dallun. Innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lallai wa'innan da suka kafirta bayan imaninsu, ma'ana suka yi ridda, domin kafirci bayan imani shi ake cewa mai ridda. Ar-riddatu kufrul mu'min, ridda shine mumini ya kafirta. Kenan tunda ake innal ladhina kafaru ba'da imanihim, innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lalle wa'innan da suka kafirta bayan imaninsu, ya nuna cewa ma'anansa wanda suka yi ridda bayan sun yi imani suka zo suka yi ridda. Saboda me? Amanu thumma kafaru, sun yi imani sannan suka kafirta, sun mazdadu kufran, sannan kuma suka ƙara kafirci akan kafircin su na da, suka kasance sun afka cikin kafircin, sun tsunduma a cikin darakat na kafirci, sun gangara can ƙasa ƙwarai. Waɗanda suke sun aikata sun kafirta bayan imaninsu, sannan sun ƙara kafirci akan kafircinsu, ce to lan tuqbala taubatuhum, Allah ya ce ba za a taɓa karɓan tubansu ba. Wasu daga cikin malamai suka ce wannan ayar ta sauka ne akan Yahudawa, saboda sun kafirta da Annabi Isa, sun kuma kafircewa Injila bayan sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Attaura. Yahudawa kaga sun yi imani da Annabi Musa, sun yi imani da Attaura, to sai suka kafircewa Annabi Isa, suka kafircewa Injila. Da aka ce sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara kafirci, ai bi kufrihim bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'an, saboda kafircewarsu da suka yi game da Annabi Muhammadu da kuma Alqur'ani, shine ma'anan sun mazdadu kufran. Wasu daga cikin malamai suka ce ta sauka ne akan Ahlul kitabi baki ɗaya, ba akan Yahudawa su kaɗai ba, domin Ahlul kitabi amanu bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam qabla mab'athihi. Ahlul kitabi sun yi imani da manzan Allah, sun yi imani da Annabi Muhammadu kafin a aiko shi, sun yi imani da shi kafin a aiko shi, har ma suna neman fatahi da shi, suna addu'a, ya Allah ka aiko mana annabin nan mu bi shi don mu ci nasara akan kafirai. Wa kanu min qablu yastaftihuna ala alladhina kafaru, ma'ana sun yi imani da shi kafin a aiko shi. Sannan a yayin da aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai suka kafirce masa. Da amanu ba da kafaru ba da imanihim, sun kafirta bayan imaninsu, sun yi imani da manzon Allah kafin a aiko shi, da aka aiko shi sai suka kafirce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara kafircin su akan kafirce wanda suka yi wa manzon Allah, kuma sai suka ƙara kafirci akan wannan ta hanyar dogewa akan kafircin da kuma sukar annabtar manzon Allah da suka yi ta yi, da kuma adawa da suka yi ta yi da shi, da kuma warware alƙawurransu da suka yi ta yi tsakaninsa da shi, da kuma toshe mutane da suka yi ta yi daga bin hanyar manzon Allah, da kuma wato izgili da suka yi ta yi game da ayoyin Allah. Duk wannan ƙari ne akan kafircin su na da. Shi da sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara kafirci akan kafircin su na da. Sai dai malamai suka ce Ayar al'ayatu ala umumiha, ayar amma ce, ba za a ce ta sauka ne kadai akan Yahuda kadai ba ko kuma Ahlul kitabi kadai ba, za ta ƙunshi duk wani wanda ya ridda bayan imaninsa, to zai shigo ciki, ko da a cikin musulmi yake. Duk wanda zai yi imani sannan daga baya ya zo ya ridda, to wannan ayar ta kunshe shi. Bayan ya yi imani ya zo ya yi ridda, ya doge akan kafircinsa, ya kangare, sannan ya ta ƙara kafirci akan kafircinsa na da, to wannan ayar ta kunshe shi. Allah ya ce falan tuqbala tawbatuhum, wanda suka yi haka ba za a taɓa karɓan tubansu ba. A nan malamai suka ce ma'anansa ba a ma sa ran za su tuba balantana a karɓi tubansu, ba a ma sa ran su tuba balantana a karɓi tubansu, ko kuma ko da sun tuban to ba tuba ba ne na gaskiya za su yi, ba za su tuba taubatan nasuha ba, sai dai su tuba tuban baki kadai ba tare da tuban ya kai zuciyarsu ba. Wasu suka fassara da wannan, wasu kuma suka fassara da rashin karɓan tubansu da ake nufi ma'ana idan sun mutu akan kafircin, idan suka mutu akan kafircin to ba za a karɓi tubansu ba. To amma an ambaci kafirci, an ambaci kafirci ana nufin mutuwa, an ambaci kafirci ana nufin mutuwa, ma'ana har suka mutu akan kafircin su ba su tuba ba, to shine falan tuqbala tawbatuhum, ba za a taɓa karɓan tubansu ba. Haka wasu malamai suka fassara. Me yasa ake ta wannan fassara? Saboda dalilai na shari'a sun tabbatar da cewa ko so nawa mutum ya aikata kafirci, in dai zai dawo ya tuba taubatan nasuha, to za a karɓi tubansa. To kuma gashi nan an ce tun da sun imani sannan suka zo suka kafirta, suka ƙara kafirci akan kafircinsu, to ba za a taɓa karɓan tubansu ba. Alhali kuma akwai dalilai na shari'a da suke nuna me? Da suke nuna in mutum duk laifin da mutum ya aikata in ya tuba Allah zai karɓi tubansa. To sai wasu malamai suka zo suka ce a abin da ake nufi da ba za a karɓi tubansu ba shine idan sun yi tuban lokacin da ransu ya zo gargara, lokacin da ransu ya zo gargara, sun zo mutuwa, sai da suka ga mutuwa ta halarto musu sannan sai suka tuba, to wannan tuban nasu ba za a karɓa ba. Saboda faɗin Allah ta'ala walaysat tawbatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al'an. Ba tuba ba ne karɓaɓɓe a wajen Allah ga waɗanda za su yi ta aikata miyagun ayyuka har sai mutuwa ya halarto wa ɗayansu, qala inni tubtu al'ana, ya ce ni a yanzu na tuba. To wannan ba a karɓan tubansa a suratul nisa aya ta 18. Kenan faɗin Allah ta'ala sun mazdadu kufran lan tuqbala tawbatuhum, ma'anansa idza hadarahumul mautu, idan mutuwa ya halarto musu, in suka tuba a wannan halin to ba za a karɓi tubansu ba. Amma da a ce za su tuba kafin mutuwa ya halarto musu, to ayar da ta gabata ta yi bayani, in har sun tuba sun gyara ayyukansu fa inna Allaha ghafurur rahim. In dai har sun tuba kafin su iso rai ya iso gargara, suka tuba sannan suka gyara ayyukansu, suka gyara ɓannar da suka yi, to Allah subhanahu wata'ala zai gafarta musu ya ji kansu. Sai zama wannan ayar ta yi kama da ayar nan ta cikin suratul nisa'i aya ta 137 da Allah ya ce innal ladzina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma izdadu kufran lam yakun Allahu liyaghfira lahum wala liyahdiyahum sabila. Allah ya ce innal ladzina amanu, lalle wa'annan da suka yi imani, thumma kafaru sannan suka kafurta, thumma amanu sannan suka sake yin imani, thumma kafaru sannan suka sake kafurta, thumma izdadu kufran sannan suka ƙara kafircin su akan kafirci na da, suka ƙara ƙara kafirci, to lam yakunillahu liyaghfira lahum, to Allah bai zanto zai gafarta musu ba, Allah ba zai zamo mai gafarta musu ba, wala liyahdiyahum sabila, kuma Allah ba zai taɓa shiryar da su hanya madaidaiciya ba. To duk irin wannan ma'anar ayan ne, matuƙar ba su tuba ba har suka iso gargara, to Allah subhanahu wataala ba zai taɓa karɓan tubansu ba. Shi yasa a nan ya ce wa ulaika humud dallun, kuma wa'incan su ne batattu, ai alba'iduna an tariqil haqq, wanda suka yi nesa da hanyar gaskiya. Waɗancan su ne batattu wanda suka yi nesa da hanyar gaskiya. Anan za mu fahimci cewa ashe dukkan wanda ya ridda bayan imani, idan ya wanzu akan riddarsa bai dawo musulunci ba, to ba za a karɓi tubansa ba a yayin da ya zo mutuwa. A yayin da ya ga mutuwa ko ya tuba ba za a karɓi tubansa ba, saboda faɗin Allah ta'ala innal ladzina kafaru ba'da imanihim. Wannan ana magana akan wanda suka yi ridda sannan ba su dawo suka tuba ba sai da suka zo gargara, sai da suka ga mutuwa sannan suka ce za su tuba, to Allah ba zai karɓi tubansu ba. Sannan muna fahimtar cewa Ashe a duk lokacin da mutum ya ci gaba da wanzuwa a cikin kafircinsa bai tuba ba, to kafircin ƙara ƙaruwa yake. Kafircin me yake? Ƙara ƙaruwa yake. Domin a duk lokacin da yake shuɗewa a cikin kafirci, to yana ƙara laifi ne akan laifuffukan sanada. Kamar yadda mumini a duk lokacin da ya dawwama a cikin imaninsa, imanin nashi ƙaruwa yake. Yana sallah, imaninsa yana ƙaruwa. Yana azumi, imaninsa yana ƙaruwa. Yana zakka, imaninsa yana ƙaruwa. To haka kafiri wanda zai wanzu a cikin kafirci, duk abubuwan da yake aikatawa na kafirci, kafircin nasa ƙara ƙaruwa yake. Kwanaki na ƙaruwa yana cikin kafirci, kafircin yana ƙaruwa. Hakan mumini, kwanaki suna ƙaruwa yana cikin imani, imanin nasa yana ƙara ƙaruwa. Shi yasa aka ce sun mazdado kufran, sannan suka ƙara kafircinsu, kafirci akan kafircinsu na da. Ta wace hanya? Ta hanyar dogewa a cikin kafircin da kuma aikata ayyuka wanda suke na laifi. Sannan ayar tana nuna duk wanda ya tuba kafin gargara, duk wanda zai tuba kafin gargara, kafin mutuwa ta halarto masa, to Allah zai karɓi tubansa. Kamar da ayar da ta gabata ta yi bayani, ilal ladzina tabu min ba'di zalika wa aslahu, wanda suka tuba daga bayan kafircin su suka gyara kafin su zo gargara, to fa inna Allaha ghafurur rahim. Sannan ana nuna mana cewa duk wanda ya doge akan kafircinsa, ya ci gaba da aikata kafirci, ya ƙi dawowa ya tuba, to zai shiga daga cikin batattu halakakku, saboda ya nisanci hanyar gaskiya. Duk kuma wanda ya nisanci hanyar gaskiya, to wannan ya zama batacce. Domin Allah ta'ala yana cewa fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To me ake da shi bayan gaskiya? Sai bata. Ma'ana bayan gaskiya to ba wani abu na biyu, ba wani abu na uku sai bata. Dama abubuwa guda biyu ne, daga gaskiya sai bata, ba na uku. Suratu Yunus aya ta 20, aya ta 32. Da haka hanyoyi biyu ne kawai ake da su, babu hanya ta uku. Imma haqqun wa imma dalal, ko dai hanyar gaskiya ko hanyar bata, ba hanya ta uku. In baka hanyar gaskiya to kana ina? Kana kan bata. In kuma aka duba a hanyar bata baka nan, to kana ina? Kana kan hanyar gaskiya, ba ta uku. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal, ba wani abu bayan gaskiya sai bata. Kana barin gaskiya to bata ne kawai. Da haka dukkan wanda ya lazamci shari'a to wannan shine yake kan gaskiya. Wanda ya lazamci shari'a, ya lazamci Alkur'ani da sunnar Manzon Allah, to wannan shi yake kan gaskiya. Wanda ya saba wa shari'ar Allah, ya saba wa Qur'ani, ya saba wa sunna, to wannan shine wanda yake kan bata. Shi yasa Allah ta'ala ya ce wa ulaika humud dallun, wa'annan su ne wanda suke batattu sakamakon barin hanyar gaskiya su kama hanyar bata. A taƙaice Allah ya ce innal ladhina kafaru ba'da imanihim, lalle wa'annan da suka kafirta bayan imaninsu, sun mazdadu kufran, sannan suka ƙara kafirci, lan tuqbala tawbatuhum, to ba za a taɓa karɓan tubansu ba matuƙar sun iso gargara. Ba su tuba ba sai da suka iso gargara, sai da suka ga mutuwa suka iso gargara, to ba za a karɓi tubansu ba. Wa ula'ika humud dallun, kuma wa'incan su ne wanda suke batattu. Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو افتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Allah ta'ala ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahadihim mil'ul ardi dhahaban wa la yuftada bih ulaika lahum adhabun alim wa ma lahum min nasirin. Wannan shine martaba ta uku, wannan shine mataki na uku dangance da hukuncin waɗanda suka kafurce bayan imaninsu. Wannan shine mataki na uku, wanda suka kafurta suka doge akan kafurcinsu, da suka zo gargaran ma ba su yi yunƙurin tuba ba, har suka mutu suna kan kafurci, har suka mutu suna tare da kafircinsu. To wa'innan falan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa wa ɗayansu ba, mil'ul ardi zahaban, cikin ƙasa na zinari, wala wiftada bihi, ko da ko yayi fansa da shi, ko da ya bayar da shi a matsayin fansa. In mu lura a nan ba a ce falan tuqbala taubatuhum ba, Allah bai ce falan tuqbala taubatuhum. Me yasa? Saboda ba su yi tuban ba, su har suka mutu ba su tuba ba. Waɗancan sun yi yunƙurin tuba da suka ga mutuwa.
Allah ya ce ba zai karɓa ba. Su kuma wa'innan ba su ma yi tunanin tuba ba. To kaga tun da ba su yi yunƙurin tuba ba, ba su tuban ba, sawa'un kafin gargara ko kuma lokacin da suka iso gargara, to sai Allah ta'ala ya ce falan yuqbala min adihim mil'ul ardi dhahaban. Ba a ce falan yuqbala tawbatuhum ba, ba a ce ba za a karɓi tubansu ba saboda ba su tuba ba, sun mutu ne akan kafirci. Da haka ba abin da ya saura sai maganan ceto. Ceto baya tabbata akan wanda ya mutu da kafirci. An gane, fama tanfa'uhum shafa'atu shafi'in. Wanda suka mutu akan kafirci, ceton masu ceto ba zai amfane su ba. Sai abin da ya rage shine kuma fansa, mutum ya fanshi kansa, ka ba da abin da ka mallaka don ka fanshi kanka. Don haka wannan hanyar ta fansa ita ce ta rage. To shi ma Allah ta'ala ya ce da a ce ɗayansu zai ɗauki cikin ƙasa na zinari ya bayar a matsayin fansa, to shi ma ba za a karɓa masa ba, ba za a karɓa ba. Falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi zahaban, ba za a karɓa wa ɗayansu ba cikin ƙasa na zinari. Ya ce wala wiftada bihi, ko da ko ya bayar da shi a matsayin fansa. Wannan wawun ɗin wasu malamai suka so su ce za'ida ce, wasu suka ce a'a ba za'ida ba ce, wawun ce ta asali ko atifa ko wawul hal. Domin al'aslu adamu ziyada, asali shine wato rashin ziyada. Sannan a nan alkalamu mustaqimun walau kanat asliya, magana a nan za ta miƙe ko da mun mayar da wawun ɗin asliya, mun ce wawul atifi ce ko wawul hali ce, magana za ta miƙe. Sai zama ma'ananta falan yuqbalu min ahadihim, ko ba za a karɓa wa ɗayansu ba, falan yuqbala min ahadihim, ba za a karɓa wa ɗayansu ba mil'ul ardi zahaban, cikin ƙasa na zinari ba za a karɓa masa ba. Sai zama ma'anansa a nan sawa'un a'tahu min babi tawaddudi wat tahabbub min ghairi an yusarriha bi annahu iftida, ko da ko ya bayar da shi ta fuskar neman soyayya da neman kusanci, ba wai ya bayar a matsayin fansa ba ne, ba za a karɓa ba. An gane? Wala wuftada bihi, haka kuma ko da ya bayar a matsayin fansan, shi ma dai ba za a karɓa ba. An gane ko? Domin mutum zai yakan bayar da abu ba a matsayin fansa ba, yakan iya bayarwa kawai don ya samu soyayyar wanda ya bawa. A nan duniya ai muna bayar da zakka don mu samu mai soyayyar Allah, don Allah ya so mu ya yarda da mu. To su koda sun bayar, da a ce mutum zai ɗauki cikin ƙasa na zinari ya bayar ta fuskar soyayya, neman soyayya, ba tare da ya ce wannan zinarin na bayar da shi ba ne a matsayin fansa, ba za a karɓa ba. Haka kuma wannan shi atsafi ne kenan. Haka kuma idan ya bayar a matsayin fansa, shi ma dai ba za a karɓa ba. Ko da ya sarraha ya ce gashi na bayar dan in fanshi kaina ya Allah, Allah ya ce ba za a karɓa masa ba, ba za a karɓa masa wannan abin da ya bayar ba. Sai zama ma'anansa law ja'a bi mil'il ardi zahaban, ko law ja'u bi mil'il ardi zahaban wa talabu an yakuna fida'an lahum fa inna dhalika lan yuqbala minhu. Da a ce za su zo da cikin ƙasa na zinari su kuma nemi wannan ya zamo fansa a gare su, wannan ya zamo fansa a gare su, to ba za a karɓa musu wannan ba, ba za a karɓa musu ba. To a nan sai mu fahimci cewa wa'annan ayoyin da suka zo a jere sun kasa mana kafiran da suka yi ridda bayan imanin su gida nawa? Gida uku. Sun kasa mana kafirai da suka yi ridda bayan imani, wanda Allah ta'ala ya faro bayanin su tun daga can farkon kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahum al-bayyinat. To wa'annan kafiran da suka yi ridda an kasa mana su gida gida uku. Kaso na farko wanda suka tuba bayan sun yi ridda, suka tuba, suka gyara ayyukansu, suka gyara barnar da suka aikata da kurakuran da suka aikata, wannan mai zai faru? Za a karɓi tubansu. Fa inna Allaha ghafurur rahim, Allah mai yawan gafara ne mai yawan jinƙai, za a karɓi tubansu. Kaso na biyu su ne wanda ba su tashi tuba ba sai da suka zo gargara, sun yi ridda suka ci gaba da dogewa akan riddansu, sai da suka zo mutuwa sannan suka ce mun tuba. Wannan mai zai faru? Falan tuqbala tawbatuhum, ba za a taɓa karɓan tubansu ba. Kaso na uku wanda suka mutu akan kafircin su ba su ma tuba ba, To su kuma falan tuqbala fidyatuhum, ba za a karɓi fansansu ba, ko da sun bayar da abin da suka bayar ko ma menene a matsayin fansa, ba za a karɓa ba, ba za a karɓi tubansu ba. Sai ya zama ayar ta yi kama, cikakkiyar kama da ayan nan da ta zo a cikin Suratul Nisa'i, ko ayoyin da suka zo a cikin Suratul Nisa'i, da Allah ta'ala yake cewa: innamat tawbatu ala Allahi lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin thumma yatubuna min qaribin. Kadai tuba da Allah yake karɓa shine lillazina ya'maluna su'a bi jahalatin. Allah yana karɓar tuban waɗanda suka aikata miyagun laifuffuka bi jahalatin, cikin jahilci. Dan bi jahalatin, malamai suka ce ko sun jahilci abun ko kuma suna sane da abun, amma kuma jahiltar matsayin Allah da raunin imani da ya kawar musu da wato halarto matsayin Allah da girman Allah da azabar Allah har suka aikata laifin. Shi yasa Ibn Abbas yake cewa ba wanda zai aikata laifi face bi jahala, domin a lokacin da zaka aikata laifi to sai ka manta da Allah, an gane, ka manta da girman Allah, ya zama kamar ma ka jahilci matsayin Allah da girman Allah sannan ka saba masa. Shi yasa aka ce bi jahalatin, ba wai ana nufin wanda ya aikata laifi yana sane ba ba za a karɓi tubansa. A ko kana sane da cewa laifi ne, shi ma dai bi jahalatin ne, domin rashin sanin girman Allah da matsayin Allah shi zai sa mutum ya aikata laifin. Summa yatubuna min qaribin, sannan su tuba a nan take. Min qaribin, min qaribin a nan ba ana nufin da aikata laifin da tuba ba kadai zai sa a karɓi tuban. A'a, min qaribin ana nufin kafin gargara, kafin ka kai gargara nan min qaribin ne, lokaci bai kure ba. Shine ma'anan min qaribin, su tuba tun kusa ba tare da sun bari sun je gargara ba, kafin mutuwa ta halarto musu. To Allah ya ce fa ulaika yatubu Allahu alaihim, to wa'annan su ne wanda Allah zai karɓi tubansu. Wa kana Allahu aliman hakima, shi kuma Allah ya kasance masani wanda yake mai hikima. Wanda na farko kenan wanda za a karɓi tubansu. Sai ce walaysat at-taubatu lil ladzina ya'maluna sayyi'ati hatta idha hadara ahaduhum al-maut qala inni tubtu al-an. Ba tuba ba ne karɓaɓɓe a wajen Allah ga waɗanda za su aikata miyagun laifuffuka, hatta idha hadara ahaduhum al-maut, har sai idan mutuwa ya halarto wa ɗayansu, qala inni tubtu al-ana, sai ce ni na tuba a yanzu. Wanda shine kaso na biyu, wanda sai da mutuwa ta zo sannan ya ce zai tuba, to shi ma wannan ba a karɓan tubansa. Kaso na uku ya ce walal ladhina yamutuna wa hum kuffar, to haka su ba ba za a karɓi tubansu ba waɗanda za su mutu suna kafirai, ba su ma yi tunanin tuban ba har suka mutu suna kafirai, su ma ba za a karɓi tubansu ba. Wannan shine kaso na uku. Sai ya zamo wannan ayar kamar waccan ayar ce da ta zo wato ainihin a cikin Suratul Nisa'i. Shi yasa idan mutum ya kasance akan kafirci, duk aikin alkhairin da yake yi a duniya, idan ya mutu bai tuba ya dawo musulunci ba, duk aikin alkhairin nan nashi komai yawansu ba za su cece shi ba a lahira, ba za su kuɓutar da shi ba a lahira. Domin aikin kafiri Allah yana gabatar da shi ya mai da shi kura a bashekewa. Shi yasa lokacin da Nana Aisha ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam game da Abdullahi bin Jud'an, wanda mutum ne wanda ya kasance yana karɓar baƙi, yana kulawa da baƙi, ta ce wanda malamai suka ce kana wato yuqri daif wa yafukku al'ani, in ya ga mutum cikin matsala sai ya kuɓutar da shi, wa yut'imu ta'am, yana ciyar da mutane abinci. Har masu ƙarin bayani suke cewa tukun yadda ake dafa abinci a gidansa ba a iya tuka ta sai an taka tsani, sai an ɗora eshal an hausa na a tuka tukunyar saboda karɓar baƙi. To sai na Aisha take tambayar manzon Allah, hal yanfa'uhu dhalik, shin wannan aikin da ya yi zai amfane shi? Fa qala, sai annabi ya ce la, innahu lam yaqul yawman min ad-dahri rabbi ighfir li khati'ati yawm ad-din. To ba zai amfane shi ba, saboda bai yi imani da lahira ba, bai taba cewa ba ya Allah ka gafarta mun zunubaina a ranan sakamako, dan bai yadda da ranan sakamako ba, bai yadda da yawmuddini ba. Wanda bai yadda da yawmuddin ba kuma kaga ai ba maganar imani. Da haka wannan aikin dai ba zai amfane shi ba, aikin da zai ba zai masa amfani ba. Ko cikin ƙasa na zinari mutum ya ɗauka ya bayar, to ba zai fansa shi ba a lahira. Shi yasa a wani gurin Allah ya ce wala yuqbalu, wato wala yuqbalu minha adlun wala tanfa'uha shafa'a. Ita rai din da ta mutu da kafirci ba a karɓa mata fansa, kuma ceto ba zai amfane ta ba. A wata ayar ya ce la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a.
Ranar alkiyama wani yini ne da babu cinikayya a cikinsa, babu abota, babu ceto. A wani gurin ya ce la bai'un fihi wala khilal, ba cinikayya ba abota, balantana abokinka ya zo ya ce zai fanshe ka. A wani gurin Allah ya ce innal ladhina kafaru law anna lahum ma fil ardi jami'an wa mislahu ma'ahu liyaftadu bihi min azabi yawm al-qiyamati ma tuqbila minhum wa lahum azabun alim, a suratul ma'ida aya ta 36. Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle wa'innan da suka kafirta, law anna lahum ma fil ardi jami'an, da a ce abin da yake ban kasa gaba ɗaya nasu ne, wa mislahu ma'ahu, a kawo wani kwatankwacin sa tare da shi, liyaftadu bihi min azabi yawm al-qiyamati, domin su yi fansa da shi daga azabar ranar gobe kiyama, ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba, walahum azabun alim, kuma suna da azaba mai radadi. A nan kuma sai Allah ya ce innal ladhina kafaru wa matu wa hum kuffarun falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi dhahaban walau iftada bihi, ko da ya bayar a matsayin fansa cikin ƙasa na zinari, Allah ya ce ba za a karɓa ba. Imam Ahmad ya fitar da hadisi da isnadin hadisin zuwa ga Abdullahi dan Abbas, a zuwa ga Anas dan Malik radiyallahu anhu, manzo Allah yake cewa yuqalu lirrajuli min ahli an-nari yawm al-qiyamah, za a cewa mutum wanda yana daga cikin 'yan wuta a ranar gobe kiyama, a ce a ra'aita law kana laka ma alal ardi min shay'in akunta muftadiyan bihi, da a ce duk abin da yake ban ƙasa mallakar ka ne, shin zaka iya bayar da shi a matsayin fansa dan ka fanshi kanka? Qala sai ya ce fa yaqulu na'am, ce eh Allah zan bayar. Qala sai Allah ya ce fa wato qala sai Anas dan Malik ya ce fa yaqulu, ko kuma sai manzon Allah ya ce fa yaqulu, sai mutumin ya ce, ko kuma sai Allah ta'ala ya ce qad aradtu minka ahwana min zalik, sai Allah ta'ala ya ce masa na nemi abin da yafi wannan sauƙi daga gare ka. Qad akhastu alayka fi zahri abika Adam alla tushrika bi shay'a, na riƙe alkawarinka tun kana cikin gadon bayan babanka Annabi Adam cewa in ka zo duniya kada ka yi shirka da ni. Fa abaita illa an tushrika, amma kaki face da ka zo duniya sai da ka yi shirka. Da haka ba za a karɓi fansansa ba. Ta wata hanya shi ma kuma Imam Ahmad ya sake fitar da wani hadisi daga Anas dan Malik, ya ce manzo Allah ya ce yu'ta bir rajuli min ahli aljannati, za a zo da mutum wanda yana daga cikin yan aljanna. Fa yaqulu lahu ya ibn Adam, sai Allah ta'ala ya ce ya kai dan Adam, kaifa wajadta manzilaka? Dan aljanna ne, za a zo da shi a ce ya kai dan Adam, ya ka samu gidanka na aljanna? Fa yaqulu ay rabbi khairu manzil, a ya Ubangiji na mafi alkhairin gida. Fa yaqulu, sai Allah ya ce masa sal wa tamanna, roƙi abin da kake so, faɗi abin da kake guri a yi maka. Fa yaqulu, sai ya ce ma as'alu wala atamanna illa an taruddani ila dunya fa uqtala fi sabilillahi ashara miraran ko ashara mirari. Yace ba abin da nake guri face ya Allah kamar yadda ni duniya in yi yaƙi a kashe ni fi sabilillahi a cikin hanyar Allah so 10, a kashe ni a sake dawo da ni har so 10. Suka ce lima yara min fadli shahada, saboda abin da yake gani na falalan shahada. Wannan dan aljanna kenan. Wa yu'ta bir rajuli min ahli nari, to sai a zo da dan wuta, Allah ya raba mu da shiga wuta. Fa yaqulu lahu, sai Allah ya ce da shi ya ibn Adam, ya kai dan Adam, kaifa wajadta manzilaka, ya ka samu gidanka? Fa yaqulu, ya ce ya rabbi sharru manzil, ya Ubangiji na mafi sharrin gida. Fa yaqulu lahu, sai Allah ya ce da shi taftadi minni bi tila'il ardi dhahaba, zaka fanshi kanka daga gare ni da cikin ƙasa na zinari? Fa yaqulu ay rabbi na'am, ce eh ya Ubangiji na zan yi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce kazabta, ƙarya kake yi. Qad sa'altuka aqalla min zalika wa aisara, na tambaye ka abin da yafi haka kankanta, wa aisara min zalika, na tambaye ka abin da yafi wannan sauƙi, falam taf'al, amma baka aikata ba. Da haka annabi ya ce fa yuraddu ila nari, sai a mayar da shi gidan wuta. Allah ya kiyaye mu. Da haka duk abin da kafiri zai zo da shi a ranar gobe kiyama ba za a karɓa ba. Ashe mutumin da zai zo ya cika rayuwarsa da bid'a da shirka da bori da shirke-shirke da tsafe-tsafe, sai bayan ya mutu wai malamai su taru a ce za a yi masa fida'u, za a yi masa me? Fida'u, a kawo kuɗi a yanka rago, a zo wai a ce za a sauke Qur'ani ko za a sauke da la'ilul khairati, a yanka rago, a ba malamai kuɗi a ce za a yi masa la ilaha illallah 70,000 ko la ilaha illallah 100,000 aka yi masa, ba za su amfane shi ba, ba za su yi masa amfani ba. Saboda wannan ayar, ba abin da shi abin da ma yayi da kansa ma ba zai amfane shi ba, balantana wanda wani zai yi masa. Matukar bai mutu da imani ba, to ba wani abin da za a yi na fida'u da zai masa amfani. Amma shi mumini Al'amarinsa mai sauƙi ne, domin shi zai fanshi kansa daga wannan azabar da abin da bai kai wannan wahalar samu ba. Abin da bai kai wannan wahalar samu ba shine imani. Zai je ranar gobe kiyama da imani, zai je da ayyukan kirki. Allah ya ɗora masa yayi imani, yayi, ya aikata ayyukan kirki, ya bayar da haƙoƙin da suke kansa, ya ƙaurace wa abubuwa na saɓo da Allah ya hana. Wannan su ne abubuwan da za su fanshe shi a ranar gobe kiyama. An gane ko? Ta sababinsu, ta dalilinsu, su ne za su zama sababin da za a fanshe shi a ranar gobe kiyama. To yanzu da a ce maka ka yi imani, ka aikata ayyukan kirki wanda Allah ya shar'anta, sallah, azumi, zakka da sauransu, sannan ka ƙaurace wa abubuwa na saɓo irin su zina, shan giya da sauransu, da a ce ka kawo cikin ƙasa na zinari, wanne ya fi sauƙi? Na farko ya fi sauƙi. Imani da aikin kirki, sallah, azumi, zakka ya fi sauƙi. Yanzu kalli mutuwa ake wajen neman garam 10, garam 100 ake mutuwa na zinari. Mutum ya shiga cikin rami yana neman zinari, ba tabbas fa kai, kawai ya shiga ne kawai ko a samu ko a mutu ko a rayu ake mutuwa akan wannan. Balantana a ce cikin ƙasa, cikin ƙasan nan na zinari. Har wasu malamai suke cewa wannan ma cikin ƙasa da aka ambata kawai mubalaga ne dan a nuna yawan abin da zai bayar. Komai yawan abin da zai bayar ba za a fanshe shi ba, komai yawansa. Kamar ka ce za zai bayar da dukiya malala gashin rago, kaga nan mubalaga ce, wa ya san yawan gashin rago? Suka ce to irin wannan ne a nan, cikin ƙasa na zinari ba za a karɓa. Amma mumini, imani, takawa, ayyukan kirki, sauke haƙoƙin da suke wuyanka da aka ɗora a kanka na bayan Allah, nisantar abubuwa na saɓo, wannan shine abin da zai zama dalilin, wato sababin fansarka daga wuta. Sai mutum ya kuɓuta daga wuta, Allah subhanahu wataala ya kuɓutar da mu. Amma kafiri wanda zai mutu yana kan kafircinsa, to ba za a karɓa masa ba, kamar da Allah ya ce falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi dhahaban, ba za a karɓa wa ɗayan su cikin ƙasa na zinari, walau iftada bihi, ko da ko yayi fansa da shi. Yace wa ulaika lahum azabun alim, kuma wa'innan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Ula'ika a nan wanda ake ishara zuwa gare su shine man mata alal kufur, wa'incan da suka mutu akan kafirci, waɗanda ba za a karɓi tubansu da kuma waɗanda ba za a karɓi tubansu ba. Duk ula'ika ɗin ana ishara zuwa gare su. Waɗanda ba za a karɓi tubansu ba su ne wanda ba su yi tuban ba sai da suka zo gargara. To wannan tuban ba zai musu amfani ba, ko su ɗin da za su bayar da cikin ƙasa na zinari ba za a karɓa ba. To haka wanda za su mutum ma ba su tuba ba, su ma da za su bayar da cikin ƙasa na zinari ba za a karɓa ba. Shi yasa ya ce ula'ika lahum azabun alim, wa'incan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Alimun bi ma'ana mu'lim, wato azaba mai sanya raɗaɗi wadda za ta haifa musu da alamun badani da kuma alamun nafsi, raɗaɗi na jiki da kuma raɗaɗi na zuciya, raɗaɗi na rai. Raɗaɗi na jiki shi ne a azabtar da su da wuta da kuma nau'ukan azaba iri-iri da Allah ya tanada a cikin wuta, Allah ya kiyaye mu. Sannan al'alamun nafsi shi kuma raɗaɗi na rai shine za a riƙa wulaƙanta su, ana wabbaka musu. Ka san wani ya fi jin zafin wulaƙanci fiye da raɗaɗi. Wani da ka wulaƙanta shi ko kamare shi gara ka cije shi. An gane ko? Wannan raɗaɗin ya fi masa sauƙi akan wato mai masa magana ta wulaƙanci. Ba ma nesa ba, ni ma nan haka nake. Gara ka gaya mun, gara ka cutar da ni, gara in cutu a jikina, in ji ciwo a jikina, in ji raɗaɗi, kowane irin raɗaɗi ne, da ka gaya min wata magana da za ta haifar min da damuwa ko ɓacin rai, ko ka harzuka ni, ko ka yi min wani abu irin wannan. Na fi jin raɗaɗin ciwon jiki da ciwon da damuwa ta zuciya, kamar ka kai mutum wulaƙanci ko ka rena mutum ko ka wulaƙanta shi, wannan ya fi zafi. Dama in ciwo ne aka ɗan maka rauni da shi, bai wuce ka je ka sa magani ka sha antidouleur, ko ba ka ba? Ka sha antidouleur, ka sha magani, ka sha wane da ka sha panadol, shikenan sai ka ji abin yayi sauƙi. Amma wani abu in aka gaya wa mutum shi na wulakanci, bakar magana, to sai ya daɗe lokaci mai tsawo bai manta ba. Shi yasa wani mai hikima yake cewa jarhu saifi tadmuluhu fayabra, raunin takobi zaka sa magani ya warke dandana, amma wa yabqa dahra ma jarha lisanu, zai iya wanzuwa tsawon zamani Raunin harshe, abinda wata magana da za a gaya maka da harshe sai mutum ya mutu bai manta ba. Sai ka ji mutum ya ce ni abinda wani ya gaya masa sai na mutu ban manta ba. A wataƙila kuna yara ya taɓa sa kafa kuna balo ya darje maka kafa ka ji ciwo, ka manta ma da gurin, in ka an ce ka nuna gurin ka manta, amma ya gaya maka wata magana har ka mutu baka manta ba. To su wannan za a haifar musu da raɗaɗi biyu, ga raɗaɗin jiki ga kuma raɗaɗin zuciya, ta hanyar gaya musu baƙaƙen maganganu da taubihi, a wabbaka musu, a yi musu ihana, a wula. To wannan ita ma wata azaba ce mai zaman kanta. To za su haɗu da wannan a cikin wuta. Allah subhanahu wataala ya kare mu. Yace kuma wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da masu taimako, ba su da mataimaka da za su taimake su, ba su da mataimaka da za su taimake su. Ma'ana wa'innan da za su samu kansu a wannan halin, kuma ba wanda zai zo ya agaza musu, ba wanda zai zo ya kare su daga shiga wannan azabar, kuma ba wanda zai tunkuɗe musu ita idan sun shiga, domin azaba ce da suka cancance ta sakamakon kafircinsu. Ba za su samu wanda zai taimake su ba. Hatta allolin da suka yi ta bautawa, hatta allolin da suka yi ta bautawa za a ɗauke su a jefa su cikin wuta tare da su, don a wulaƙanta allolin, su ma masu bautawa allolin a wulaƙanta su. Wa'annan allolin ba su kuka dogara da su ba, gumakanku ba su kuka dogara da su ba, kuna cewa su za su cece ku, su ma sai a ɗauke su sai a jefa su a cikin wuta. Inna kuma ma ta'buduna min dunillahi hasabu jahannama antum laha waridun. Yace da ku da abin da kuke bauta kuma bayan Allah duka makamashin jahannama ne, duka za a ɗauke ku a jefa ku a cikin wuta, da su da allolin nasu. Allan da kake ganin shi zai taimake ka, gunki da ka ajiye shi zai taimake ka, a ranar gobe kiyama sai ka ga ka gashi a cikin wuta. Wannan kadai ya ishe ka wulakanci, wannan kadai ya ishe ka kaskanci da damuwa. Idan ababen da suke bautawa ba gumaka ba ne, mutane ne, kamar masu bautawa mala'iku da masu bautawa annabawa da masu bautawa waliyai. Idan waliyan da suke bautawa suna bauta musu ne da saninsu da umarninsu, kuma suna jin daɗin bautar, su ma duka tare za a sa su a wuta. Ga ka ga shehinka, ga ka ga waliyinka da kake cewa shi zai cece ka, kana ta faɗuwa kana tashi, shehu wane ka cece mu, wane ka cece mu. A ranar gobe kiyama ga ka gashi a wuta. Za su fara roƙon su, hal antum mughnuna anna min azabillahi min shay, za ku iya wadatar da mu da wani abu daga ku kare mu daga azabar Allah da wani abu? A ce law hadana Allahu lahadainakum sawa'un alaina ajazina am sabarna ma lana min mahis. Inda Allah ya shiryar da mu, da mu ma mun shiryar da ku. Inda Allah ya tseratar da mu, da mun tseratar da ku. Da haka da mu da ku duka ɗaya, mu yi raki ko mu yi haƙuri, ba mu da wurin tsira. Ƙarshen wulaƙanci kenan, a yi ta tsine-tsine a cikin wuta, ku kuka janyo mu, ku kuka sa mana, ku haka za a yi ta faru. A wannan wulaƙanci kenan a cikin wuta. Amma idan waɗanda ake bautawa ba da sanin su ba, ko kuma ko da suna gani ba za su iya hanawa ba, kamar mala'iku da ake bautawa, ko kuma annabawa da ake bautawa, ko kuma salihan bayi da ake bautawa ba da sanin su ba da umarnin su ba, to su wannan kaga ba za su shiga wuta ba. Shi yasa lokacin da kafirai suka zo suna yi wa annabi martani, ka ce za a samu wuta da mu da gumakanmu, to ai akwai masu bautar mala'iku da annabawa, har annabawa kenan sai sun shiga wuta. Allah ya ce a'a, ku gaya musu innal ladzina sabaqat lahum minnal husna ulaika anha mubadun. Ce lalle wa'innan da mafi kyan aiki ya gabata daga gare su, ko kuma alhusna sakamako mai kyau na aljanna ya gabata a gare su daga gare mu, ya zama su ɗan aljanna ne, an sa su alkhairi da umarninsu aka yi shirkan ba, fa ulaika anha mubadun, irin su annabi Isa, wa'annan za a nesantar da su daga wannan wutar. Allah ya nesantar da mu tare da su baki ɗaya. Da haka waɗanda za su shiga cikin wannan azabar, azaba mai raɗaɗi, Allah ya ce wa ma lahum min nasirin, ba su da wa'insu mataimaka da za su taimake su. A taƙaice Allah ya ce innal ladzina kafaru, lalle wa'innan da suka kafurta, wa matu wa hum kuffarun, kuma suka mutu suna kafirai, falan yuqbala min ahdihim mil'ul ardi dhahaban, ba za a karbawa ɗayan su ba cikin ƙasa na zinari, walau iftada bihi, koda ko yayi fansa da shi. Ulaika lahum azabun alim, Allah ya ce wa'incan suna da azaba wacce take mai raɗaɗi, wa ma lahum min nasirin, kuma ba su da mataimaka da za su taimake su.
Mu tsaya daga nan saboda lokaci. Da fatan abinda muka faɗa ya zama daidai, Allah ya ba mu lada. Kurakurai Allah ya fi mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa salli allahumma wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.